To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu Ibrahim Sinana ya aika ma 'yan Arewa zazzafan saƙo bayan an daki Musa Mai Sana'a. Idan ba ku manta ba, jiya dai aka wayi gari inda aka bugi fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Musa Mai Sana'a, wanda kuma shi kanshi Musa Mai Sana'a ya fito ya musanta wannan zargi. Duk da dai wannan maganan ya tabbata gaskiya, domin akwai wata shahararren jaruma mai suna Khadija Abubakar, wadda ita ce ta fito ta tabbatar da cewar lalle an daki Musa Mai Sana'a, kuma gidan rediyon DCL sun yi hira da shi, inda aka ce lallai ya kamata ya bari a nuna hoton fuskarsa domin masoyansa su gani. In an dake shi za su iya ganewa, in ma ba a dake shi ba za su gani a jikinsa. Amma Musa Mai Sana'a ya ce lalle ba zai bari yanzu a nuna hoton fuskarsa ba, wanda kuma tun a nan jama'a suka tabbatar da cewa lalle an daki Musa Mai Sana'a. Shi dai Ibrahim Sinana kowa ya san fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda ko da wani lokaci shi ma yakan ƙoƙari na aika ma jama'a da saƙo mai daɗi ko mara daɗi. Lallai duk inda ya kai wani kuskure zai fito ya faɗa, inda ya ce lallai Musa Mai Sana'a ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ba wai yana ba shi kariya ne ba, lallai kuma dole ya tashi a matsayin shi ɗan jam'iyya ya kare jam'iyyarsa. Kuma wannan magana da Ibrahim Sinana ya faɗa ita ce magana ta gaskiya. Yanzu kamar mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ne, kowa ya san cewar tun cikin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ake kashe jama'a a ƙasar nan, amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa fitowa lallai ya magana akan wannan matsala na rashin tsaro ba. Kullum sai dai kaga ya fito ya waƙa ya nuna cewa lalle wannan ƙasar an gyara ta, amma sai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka daga mulki sannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ƙuru-ƙuru inda yake cewa lalle Buhari ne ya kashe wannan ƙasa, wanda kuma a wancan lokaci kowa san cewa wannan magana da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ya faɗa ba ta da amfani a wajen 'yan arewa, domin ai lokacin da Buhari yake kan mulki a lokacin ne ya kamata ya fito ya gaya masa haka, wanda kaga sai ya gyara. To amma kuma mutum baccin ya sauka, kaga wannan lokaci bai da ikon komai, shi ma sai abin da aka ga dama aka yi da shi kenan. In ka fito ka faɗi wannan magana a kansa ba ta wani amfanin komai ba, tunda a wancan lokaci ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara inda a ce lalle bai da babban hanya a gwamnati, da tuni ma an kama shi an hukunta shi akan wannan magana da ya faɗa. Domin baccin ya faɗi wannan magana shi ma sai da aka kira shi aka ce lalle ya kamata ya janye kalamansa, in ko ba haka ba in za shi kwana 2 lalle za a kai shi kotu a gurfanar da shi, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ganin cewa dai yana tare da manyan-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, ya fito ya ƙara yin wasu kalamai wanda suka fi wannan zafi, inda ya ce kuma na baya ma bai janye su ba, sai dai duk abin da za a yi a yi, tunda dai ya san duk inda za a kai shi bai wuce kotu ko gurin 'yan sanda. Shi ko ya ce mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara lalle ko da wani lokaci tare da 'yan sanda yake yawo, kotu ce kawai bai yawo da ita, wanda kuma daga nan in ana buƙatar kama shi ne kaga 'yan sandan da suke gadin sa daga nan ne kawai ma za su iya kama shi, wanda kuma za su miƙa ma 'yan sanda wanda za su wuce da shi kotu. Amma kuma da ke mawaƙin siyasa yana da hanya a ƙasar nan, an kai shi kotun amma babu wani abu da aka yi. A ƙarshe ma lallai shi ne ya samu nasara. Kuma shi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara inda yake burge mutane shine ko da ka fito ka zage shi ka ci mutuncinsa, shi ba zai taɓa ɗaukar mataki a kanka ba. Sannan kuma ko da ka kai shi ƙara kotu an nuna cewa yana da gaskiya, shi kuma bai tsaya shari'a da kai ba. Kamar yadda yake faɗa ko da wani lokaci, shi fa duk abin da ya riga ya wuce shi to ya riga ya wuce shi. Duk wani abu zaka zo kana yi a baya ya san dai babu yadda zaka da shi sai dai kallo. Kuma inda a ce yanzu haka manyan ƙasar nan tamu suke, to lalle da dama wani abubuwan da talakawa suke fitowa suna musu a kafafen sada zumunta da ko da wasa, lalle talakawa su ba isa su fito su yi musu haka ba. To amma mafi yawanci za ga manyan ƙasar nan ko da wani lokaci suna nuna rashin haƙuri, wanda za ga wani abun bai taka karya karya ba, amma take yanke sai ka ji an ce hukumar DSS kama mutum su hukunta shi, wanda kuma wannan wajen wannan hukunci da dama dai ana nufin dai a wulaƙanta mutum. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon ɗin ku kalla.
Salamu alaikum jama'a, mai magana naku Ibrahim Sinana. Na sake juyowa. Yau bidiyo na zan yi shi ne akan Musa Mai Sana'a. Jama'a, muna neman alfarmaku. Ku fa sani, Musa Mai Sana'a fa ba fa shine Bola Tinubu ba. Musa Mai Sana'a fa ba fa shine Nuhu Ribadu ba. Musa Mai Sana'a goyon baya shi fa jam'iyyarsa ce APC. Kuma maganar da ya fito ya yi, yana yi ne don ya kare kansa da iyaye da jam'iyyarsa.
To saboda haka, ya ku jama'a, wannan zagin da kuke a Musa Mai Sana'a ba ita muke so ku yi ba, ba shi ne matsalar mu ba. Mai Sana'a ya fito, yes, ya Sadiq Sani Sadiq ya yi magana, Mai Sana'a ya fito ya mai da martani. Ita daman siyasa ta gaji haka. To amma da yake mu arewacin Najeriya ba abin da muka iya illa mu ringa ɗaukar hoton mutum muna cin mutunci, kenan abin da muka iya. Ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da kuma muka saba ɗauka muna yi. Menene amfanin kuma bini bini zagin Musa Mai Sana'a, waye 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 waye? Musa Mai Sana'a ba ɗan takara bane, ba komai ba, kawai ɗan jam'iyya ne, kuma yana zama mai dole in kana jam'iyya ka kare jam'iyyarka, ko da ba ka santa, dole ka fito, saboda duk duniya kowa ya san cewa mai Musa Mai Sana'a na Nuhu Ribadu ne. To saboda haka ya zama mai dole ya fito ko ya kare jama'arsa, ya kare Nuhu Ribadu. Kuma a tallan da Musa Mai Sana'a yake yi akan security, kuma mu kan wallahi ko da za ku ji haushi na, a maganganun da Musa Mai Sana'a ya faɗa akwai gaskiya 100%. Muna da sakaci mu wallahi arewacin Najeriya. Za mu ga abin da ba mu gane ba, amma ba za mu ɗora a gaba ba, ko mu ga sababbin fuska a unguwanninmu, mu ga sababbin fuska a unguwanninmu, mu ga sababbin fuska a local government ɗinmu, mu ga ana abubuwa wanda ba su dace ba a local government, wanda daga ƙarshe zai kawo insecurity, sai mu ki sanarwa da hukuma. Wanda dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukuma, sai mun ba hukuma haɗin kai 100%. Mu ne hukumar kanmu. In irin wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, da mun ga abu wanda bai dace ba, to sauri ake, ba sai ya lalace ba, mu sanarwa da hukuma. Abinda Musa Mai Sana'a ya fito yayi, yayi ne don ya kare jam'iyyarsa. Kuma ko da jam'iyyar tana da kyau ba ta da kyau, a matsayinsa na ɗan APC dole ya fito ya wannan maganar. To Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Wannan shawara ce ga mu mutanen arewa. Idan mutum ya fito ya kuskure, ba wai zaginsa za a yi ta yi ba, sai a nusantar da shi. Kuskuren Musa Mai Sana'a ɗaya da ya fito ya yi Gambo Sadiq Sani Sadiq ya yi magana, ya dinga kama suna yana magana za a yi kaza, za a yi kaza, wanda ba haka ya kamata ya ba. To amma in kuskure ya biyo baya, ba zuwa za a yi ba a sa mutum a gaba a yi ta zagin sa ko a yi ta nuna mai wannan abun. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni bana goyon bayan irin wannan. Kuma ni Musa Mai Sana'a ina tare da shi 100%. Musa Mai Sana'a ɗan uwana ne, ƙanina ne. Kuma ni duk abin da zai yi, ko ya yi kuskure, ni ina tare da shi, domin ba zan juya mai baya ba dan ya samu matsala ko ya yi tuntuɓan harshe. To Ubangiji Allah ya sa mu gane, Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ɗora mu akan maƙiyanmu, Allah ka ɗora musulunci akan kafirci, Allah ka ba Iran sa'a akan Amerika da Isra'ila dan darajar Sayyidina Rasulullahi. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Wannan insecurity da muke fama da shi, Allah ka kawo mana ƙarshen sa a Najeriya dan darajar Annabi Muhammadu. Na gode, mai magana naku Ibrahim C.